Rahmatullahi wa barakatuh. Yau 13 ko? 13 ga watan Ramadan, hijira 1442, da ya yi daidai da 25 ga watan 4 2021. Ok, na.
Akwai sanarwa daga ainihin media wanda take ɗaukar wannan karatu na Facebook. To ainihin shi shafin malami ya ɗan samu matsala, amma ana kan aiki a kan shi. Amma za a iya bibiya a cikin shafin Ayuba Musa Mantani. Salamu alaikum.
Muna ƙara gode wa Allah maɗaukacin sarki da ya dawo da mu wannan rana, kamar yadda na faɗa, ta 13 ga watan Ramadan, a nan masallacinmu na Juma'a na 11 a nan Tumfure, a gidan mai na Alhaji Baban Gidan Muhammad National. Na roƙon Allah ya ƙara wannan kamfani albarka da wannan gidan mai da sauran 'yan uwanmu masu sana'o'i daban-daban. Allah Ubangiji ya sa wa sana'ansu albarka. Allah ya wa iyayenmu gafara, mata da maza marigaya wanda muke rayu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kan mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris, da sauran maluma da suka gabata, sauran shugabanni a dukkan bangarori, muna roƙon Allah ya shige musu gaba. Shugabanmu na jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da ya turo mu nan yi wakilci a madadinsa, muna roƙon Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi, Allah ya dawo da shi lafiya da sauran maluman mu duka. Muna nan cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 82, za mu dora kan aya ta 83 zuwa inda Allah ya kaddara mu kan insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ana magana akan mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, watan su ne Samudawa. Samudawa sun kafirce, sun kangare, sun sa sharaɗin abin da zai sa su yi imani, an cika musu sharaɗin su kuma sun karya nasu sharaɗin. Kuma Allah ya nuna ya musu ni'ima ta farko, shine ta nuna musu shiriya. Wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. An nuna musu shiriya din ba su bi ba. Sannan Allah ya ba su dama na fafe duwatsu suna gidaje, kuma buyutan aminin. Samu gidaje na aminci wanda suke yi su zauna lafiya kalau, amma duk da haka sun kafirce ma Allah. To shine Allah ya faɗi azaban da ya musu a nan. Allah ya ce fa akhadhatkum sayhatu musbihin, sai ga tsawa ta kama su da sassafe. Kaga mutanen Annabi Lut, Allah ya ce fa akhadhatkum sayhatu mushrikin, tsawa ta kama su lokacin da rana ke fitowa sassafe kafin su akara. Mai fita kasuwa bai fita ba, manomi bai fita ba, makiyayi bai fita ba, wani yana bacci, sai suka tsinci kansu kawai a lahira. Shi yasa Allah ya gargaɗi mutanen duniya duka cewa idan mutane ba su mai da hankali ba, to Ubangiji ta'ala in ya tashi kawo azaba sai ya kawo ta cikin dare, ko ya kawo ta duhan wahum yal'abun, kawo ta lokacin hantsi, rana ta dan fito, mutane sun sake, sai a ji azaba ta zo kawai. Kamar yadda tashin alkiyama ma Allah yana gargaɗin mutane, la ta'atikum illa bagta. Idan alkiyama ta tashi zuwa, za ta zo ne afke, amma dai ita alamunta duk sun gama zuwa. Domin duk wani alaman da ake ganin cewa alama ce ta tashin alkiyama ta bayyana, yanzu waɗanda suka rage 'yan kaɗan ne, da kaɗan sun kai 10 in dai manyan ne. Amma duk wani abun da za a ce kaza za a yi tashin alkiyama an gan shi, to ya zo. Wayanda suka rage manya, fitowar naqatu salih, ya juju wa Majuju, fitowar rana ta yamma, sai wanne? Sai Dajjal, saukowan Annabi Isa, sai bayyanan Mahadi. Ba mun samu shida ba kenan? Sai wanne? Ba ko wani ne?
Sai na fitowan wuta da za ta fito daga gabar ta kori mutane. Bakwai kenan, kaga har yanzu ba su kai 10 ba. To su kuma wa'annan alamun in ɗaya ma ta fito, biyu suna iya zuwa a rana guda. Kaga tashin alkiyama fa sauran kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbai suna zaune sai aka ga rana ta yi ja, ta kusa ta faɗi. Ya ce kun san abin da ya rage wa tashin alkiyama shine kamar daga hudowar rana zuwa ta yi ja ta faɗin nan. Ai kaga daga hudowar rana in ta yi ja kan ai sauran kaɗan. To tun a wancan lokacin fiye da shekara 1000 fa kenan. Kaga yanzu kan naga ɗan kanta ne wata gili ya rage. To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. To wayannan tsawa ta kama su da sassafe. Idan Allah ya tashi kama mutane da tsawa, mala'ika yake tura yi wa garin tsawa. Da Allah ya tura wasu gari masu wa'azi, aka musu wa'azi suka ki, aka musu wa'azi suka ki. An ce garin su Habibun Najjar da ya zo ya yi wa mutanensa gargaɗi, ya ce waɗannan da suka zo wa'azin nan suna tambayan ku wani abu, suka ce a ba su taɓa roƙon mu komi ba. Ya ce ya qaumi ittabi'ul mursalin, ku bi su, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi waɗanda ba sa zuwa su roƙe ku, shiryarwa suke. Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Me zai hana ni bazan bi Allah ba bayan shi ya fare ni? Shi ma sai suka kama duka sai mutuwa. Suna kashe shi, Allah ya ce qila dukhulil janna. To da Allah ya yi fishi ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun. Allah ya ce ba wasu runduna na sauko daga sama, mala'ika ɗaya na ce ka yi tsawa a garin, sai garin aka dirkake shi ya koma kufayi. To yanzu mala'ika Jibrilu, hadisi ya nuna yana da fuka-fiki 660, kuma da fuka-fiki guda ɗaya zai iya rufe duniya. To ka san ba sai an ce ba komai ba ko? In duk duniyar na aka saba malan ya ce mala'ika sauko, to fa sai labari. To wa'annan Allah ya turo azaba ta kama su da sassafe, amma mu mun yi sa'a, manzon Allah ya mana addu'a kada Allah ya halakar da mu bi sanatin bi'amma. Allah ba zai halakar da mu gaba ɗaya lokaci guda ba. Sai dai mu ta yaƙi da juna, mu ta gaba da juna, mu ta cutar da juna, mu ta kashe juna, wannan kaɗai za a yi. Amma dai in dai yar gaba ɗaya ne, Allah ba zai mana wannan ba. Allah kuma ya tausaya mana. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun. To abubuwan da suke aikatawa na ƙarfi, wayannan gidaje a ƙarƙashin duwatsu, wannan arziki da Allah ya ba su, wannan fasaha da Allah ya ba su, fama aghna anhum ma kanu yaksibun, bai wadatar da su da komai ba abubuwan da suke aikatawa. Jama'a, arziki na hana mutuwa, na hana rashin lafiya. Ƙarfi na hana mutuwa, na hana rashin lafiya. Sai ka ga wanda da ake cewa in ya fito a dambe ba wanda ya isa ya tunkare shi, to yanzu yaro ɗan shekara 15 ma ya fi ƙarfinsa, tsufa ta cin mar. Wa man nu'ammirhu nan kushu fil khalqi ko nunakkisu fil khalqi. Allah ya ce duk wanda na bashi doguwar rayuwa sai in mai da shi yana ƙasa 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 ƙasa, tunaninsa yayi ƙasa, ganinsa yayi ƙasa, ƙarfinsa yayi ƙasa, jinsa yayi ƙasa, ganinsa yayi ƙasa, kai hatta ilimin wani sai yayi ƙasa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Sai zama ya koma kominsa ya koma ƙasa ƙasa. Kaga mutum mai tsayi yanzu ya sunkuya, kaga mutum mai jiki fatarsa ta motse. Wani baru da na gani kullum sai da safe sai a hau a ciro shi, ya dan sha hantsi, ya dan caccaki gero, a mai da shi. Masu gidan suka ce shekaran barin 16, amma baya iya tayi, sai dai a ɗauko shi a sauko da shi, ya ɗan yi hantsi a mai da shi, sai abin da Allah ya yi. Kaga baru dai da kana fir zai tashi, da ya shekara 16 sai an ɗauke shi sai an mai da shi. Duk kuma wanda ya dogon rayuwa sai haka ya faru da shi. In mutum yana ganin shi in yayi tsalle, to akwai lokacin da in yayi tsalle sai ka sai da na ji nan ya sara, to an fara kenan. Haka ba zai sake irin wannan tsallen ba kenan. In ya kwanta, kai tashi da ƙyar, zama da ƙyar. A haɗa shi da wani magani a ce kai da wannan maganin in kun rabu irin da aka ma sallah, ko ba a samu haka, ce kai dai kawai ka tashan maganin nan kawai. Ka ji an ɗora ka ba magani bayi da limit, ai aiki ya samu mutum. Ce kai ta yi kawai, ba ruwa ba, ba tuwo ba. Ka ji an fara ce maka banda cin kaza, banda cin kaza, kaga aiki ya fara samuwa. Ta duk wannan ɗan adam fa. To duk abin da suka tara bai wadatar da su da kuma ba. Shi yasa aka ce Waton mutuwa da tsufa ta ishi mutum wa'azi. Wani da ya ga furfura ta baɗe shi ta ko'ina, sai ya ce wa ya laita shababu ya udu yauman fa akbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ina da samartaka za ta dawo na ba ta labarin abin da furfura ta mu. Ko ba haka ba? Yanzu ka duba samartaka, manzon Allah ya gargaɗi ya ce igtanim khamsan qabla khams, ka ribaci biyar kafin biyar, hayataka qabla mautik, ciribar rayuwanka kafin mutuwa. Jama'a, ana sadaka ana raye, ana zuwa sauraron karatu ana raye, ana karatun Qur'ani ana raye, ana zuwa masallaci ana raye, ana ladanci ana raye, ana gina masallaci ana raye, ana saukan baki ana raye, ana taimakon marayu ana raye, ana taimakon waɗanda gajiyayyu, duk fa ana raye ne. Jama'an, an mutu zai yi? Shekaran jiya na wani bawan Allah aka yi azahar da shi da komai, amma kafin la'asar an yi janazansa. Zai yi wannan la'asar ne? To yanzu wallahi tallahi waɗanda suke cikin kabari, da za a ce musu me kuke so yau, da sun ce ya Allah ka tashe mu gobe a yi azumin Ramadana da mu, a yi ashen mu koma mu mutu. Amma ka san matsalar mu kuma yanzu ga mu da rai ko? To sai ka ce ruwan sanyi ya ma karo. Ya ba ruwan sanyi akwai ran da zai kare? To wannan ranan kuma in baka yi ba, in ta wuce za ta dawo? Ba za ta dawo ba. Idza kunta fi amrin fakun fihi wa illa fala. Na cikin kabari yana ina da zai samu. Malamai suka ce idan mutum ya rasu, tunda mun sani idan mutum ya mutu rayuwa ake ta barzaku, ba lahira ya je ba, amma baya duniya. To a barzaku ƴan uwansa da suka ce wani ashe kai ma ka mutu, ce Allah ya ɗauki raina. Ce kai, ina suwa ne, ina suwa ne, ina suwa ne, da sun san wannan rayuwar da sun daina zaman majalisa, da sun daina dariya, da sun daina wasanni, da sun dage da nafilfili da sadakoki da azumi, sai dai ba za mu iya gaya musu ba. Sai ran da tsautsayi ya kai mutum shi ba sai a taro ana wannan kokin da shi. Ina ma Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce ina farantsuwa da ran kiyama, ina farantsuwa da rai mai zargin kanta. Waye rai mai zargin kansa jama'a? Ba ran dan wuta ba ne ba fa. Ba fa dan wuta ne yake zargin kansa ba jama'a, dan aljanna ne. Dan aljanna an sa shi aljanna ya ji daɗi, ya ji daɗi, sai ya ce kai, ina da na ƙara aiki na samu matsayi fiye da wannan. To dan wuta kan kaga ba a tashi. To ɗan uwa musulmai, mu da muke da sauran lokaci, wallahi in mutum ya ji iya abin da zai samu a Ramadan, duk wanda Allah ya taimake shi a Ramadan duka ko bai tashi da daddare ba, yayi asham duka bai yi fashi ba, to ya dace da daren Lailatul Qadri. Idan ka dace da daren Lailatul Qadrin nan fa, ka ce astaghfirullah, to Allah zai baka ladan kayi wata shekara 80 da wani abu kana cewa astaghfirullah. In ka ce subhanallahi, shekara 80 da wani abu kana subhanallah. In ka karanta ayan Qur'ani ɗaya, shekara 80 kana karatu baka tsaya ba, ba jan numfashi, ba sallah, ba fitsari, ba abun nan. Ya kace tunanin in ka karanta izu? Ya kace tunanin in ka yi sallah? Sai Allah ya turo mala'iku ce za a yi budget a wannan lokaci. Wani zai yi aure, wani zai yi arziki, wani zai samu kasuwanci, wani zai samu buɗi. Isa ake so musulmai su ta taya junansu da addu'a, dan in an zo wannan lokacin, in Allah ya karɓi addu'o'in mutanen kirki da suke ta maka, to ka haye kenan. Haka ba abun wasa ba ne. To amma mu yanzu da yawa masallatai, to abubuwa kuma fa an janye, wani kan sai baɗi. To Allah ya sauwake, Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka duk abubuwan da suka tara bai wadatar da su da komai ba. Shi yasa duk abin da mutum ya tara, akwai Abdulmalik ibn Marwan, sarki ne. Ranan da zai mutu sai leƙo ta wundonsa akan beni, sai ya hangi mai masa wanki da guga, sai ya ce ya laita ni kuntu gassala, ya laita ni kuntu hammala. Sai na cewa ina ma da sana'ansa wanki da guga, ce ina ma da ɗan dako ne shi. Sai ya ce wa mai wanki da gugan, kuma na san kai ba yanda za a yi ran da za ka mutu ka ce ina ma da kai sarki ne. Ko zai yi? To wannan fa ya kwatanta ya yi abu mai kyau. To dukkanmu kowa yana yin daidai yana kuskure, amma sai mu roƙi Allah ya karɓi rayuwarmu lokacin da muke kan daidai. Idan Allah ya karɓi rayuwarmu muna kan daidai, shikenan mu huta. Allah ya mana wannan baiwar.
Na'am.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda, Allah ya ce ban halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba. Ina ganin sama tsakanin tafiya wannan sama zuwa wannan tafiyan shekara 500 a abun hawa da yafi kowanne sauri. Kuma kowace sama Allah ya ajiye waɗanda ya ajiye don su ci gaba da bauta a wurin. Sama ta ɗaya Allah ya sa masu gadi, sai ta kuma suna gadi, ya sanya mata taurari, ya sanya gajimare duka don su zan ado ga wannan sama. Allah ya ce ban halinci sammai ba, ban halinci kasai ba, wa ma bainahuma, da abun da ke tsakanin su fa illa bil haqqi, sai da gaskiya. Daga kaga halittan sama da ƙasa ka san ba wasa a ciki. To amma fa ka sani wa inna sa'ata la'atiya. Tashin alkiyama fa wallahi tana zuwa. Sahabbai sun tambaye manzo Allah yaushe ne, ce bai sani ba. Da haka duk wanda kaji ya ce maka wai 2000 kaza she manzon Allah ai an ce wai hadisi ya ce manzon Allah ba zai shekara 2000 a kabari ba za a tashi, duk wannan ba gaskiya. Manzon Allah ma bai san yaushe za a yi tashin alkiyama ba. Dai da suka tambaye ka kace qul inna ma ilmuha inda rabbi. Tashin alkiyama ilimin sa Allah ne kadai sani, har annabi bai sani ba. Ba wani mala'i saqulat fis samawati wal ard. Babu wani a ƙasa ko a sama da ya isa ya ce ga ranar da za a yi tashin alkiyama, amma dai ran juma'a za a yi. Amma dai an gaya mana ga alamu, amma an gaya mana in kaza ya zo sauran kaɗan, kuma la ta'atikum illa bagata, abke za ta zo. Amma dai tabbas za ta zo. Amma dai mu ba ma fata ta zo ta same mu, dan la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Yan iska ne za su rage a duniya suna barbara da iyayensu, anan ne alkiyama za ta zo. Da haka akwai lokacin da iska za ta zo in alkiyama ta kusa, duk muminin da ya rage a duniya in ya shaƙa sai ya mutu. Wayanda ba muminai ba kuma sai ta yawo da su kamar yadda in hadiri ya taso yake yawo da tsuntsaye, amma su ba za su mutu ba. Amma duk mumini sai muminai sun kare kaf a duniya, ya zama shaidanu ne zallatu, anan ne za a yi tashin alkiyama. Wa inna sa'ata la'atiya. Amma fa gaskiya faqad jaa ashratuha. Gaskiya duk alamu na alkiyama kam to sun riga sun bayyana. To amma kuma akwai tashin alkiyama karama, shine duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi shi. Kun gane ko? Idan ka mutu kai ka yanzu mai rage? Ai tashin alkiyama mutum an yi kawai shi kan an sallame shi. Kuma abin da zai baka wannan shine ran da mutum zai mutu, idan mala'ikan mutuwa ya duro a gidansu sai duk a taru a kewaye shi, duk yadda za a iya samo mai yin magani za a samu. Amma Allah ya ce wakila manraq, ana cewa ina likita, ina wanda ya iya magani, ce amma shi ba zai kula su ba. Wa zanna annahu al-firaq, shi kan ya san cewa ba wani batun magani, mutuwa zai. Me yasa? Wal tafati saqu bisaq, wannan kwabrin ya daga ya daki wannan, wannan ya daga ya daki wannan, duk gaba ɗaya an kewaye shi. Allah ya ce wa antum hina idhin tanzuru, kowa na kallon sa, wani babansa ne, wani yayansa ne, wani kaninsa ne, wata mijinta ne, wata kawunta ne. Wa antum hina idhin tanzuru. Falawla idza balagatil hulqum, idan rai ya zo nan inji Allah, tarji'unaha in kuntum sadiqin, ina kuna son sa kuma yar ku hana in zare. Zai yi akwai wanda amfanin da yake wa mutane, inda Allah zai yadda a yi haka, to da kowa wani sai ya bashi shekara a cikin rayuwansa, wani wata 2, wani wata 5, a tara a ƙara masu shekaru kamar 30 don ya ƙara amfanin mutane. Jama'a ko ba haka ba? To zai yi wata tana ganin ɗanta wanda take so yake taimakonta sai ya faɗi ya mutu. Akwai uwar da za ta ce ita da ta mutu ɗan ya rayu. Zai yi? Allah ba ruwansa. Idan lokacin mutum ya yi, idan mutum da kirki ne, sai mala'ikun nan su ce ayyatuhan nafsu tayyiba Ya kai mutumin kirki, bawan Allah mai kwatantawa. Allah ya ce irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ka koma zuwa ga Allah ya yarda da kai, kai ma ka yarda da Allah. Sai su zari ran mutum ba tare da ma ya ji damuwa ba, dan an buɗe masa gidan aljanna yana kallo. Idan an yi sama da ransa, in an je sama sai mala'iku su ce waye wannan, wani irin kanshi ne, wani irin turare ne? Sai a ce wane ne, dan wane, jikan wane, mutumin kirkin nan. Ce maza a buɗe ƙofar sama. Sai a buɗe masa ƙofar sama ta biyu ma suna zuwa ƙanshi buɗe, sai an je illiyun. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum. Idan na banza ne aka zo ɗauka, ce ayyatuhan nafsul kabisa, kai mugu, Allah ya ce ka fita yana fishi da kai, za ka haɗu da Ubangiji mai fishi da kai yau. Sai a cire ran, sai a yi sama. Idan an je sama sai mala'iku su ce wani irin mugun wari muke ji fiye da mushe? Ce ana so a buɗe masa, su ce ala tufattahu lahum abwabus sama'i wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil qiyat. Ce wallahi ba za a buɗe masa ƙofar sama ba. Sai a ce a dawo da ran ƙasa. Idan an dawo da shi sai an wuce jahannama, sijjin, wa ma adraka ma sijjin, kitabun marko. Wannan ne yasa aka ce idan mutum zai mutu ka sa hannu a ruwa kana shafa fiskarsa haka. Me yasa aka ce kai haka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innal basara yatba'u ruh, ido yana bin rai, rai kuma an zare shi sama ake da shi farko, ko na waye, ko na mutumin kirki ko na banza. To zaka ga in aka zare mutum zaka ga yana bi. To a haka idon idan na kirki ne zai kafe ba zai dawo ba dan ya bi ran an buɗe. Idan na banza ne idon zai dawo dan zai sake biyo ran yayi kasa. To kai kuma ba a so ka gani. Sai aka ce kai haka, kaga ya rufe ido, yanzu ya dawo bai dawo ba sai an hadu a can, kawai an huta. Sannan wani in ya mutu fari ne, wallahi sai ga fiskansa ta yi muni ta koma baki. Wani wallahi baki ne, wani in an zo masa wanka sai kaga kamar a kira shi ya amsa. Wani sai kaga har murmushi yake, an sha ganin wani ya mutu kaga yana murmushi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gassala mayyitan fakata mala, duk wanda ya wanke mamaci ya ɓoye sirru to Allah zai bashi aljanna. Sai malamai suka ce ka zo wanke mamaci kaga wani alama na muni, alama dai ba kyau, daga kai har ka mutu. Sai wasu malamai suka ce in ka ga mai kyawun ma kar ka faɗa. Me yasa aka ce kar ka faɗi mai kyau? Don in kana faɗin mai kyau mai kyau, ran da aka ji kayi shiru akwai tambaya kenan, to duk kai shiru. Sai ya ce wa man hafara lahu qabra fa ka'annama bana lahu baitan fa askanahu iyya. Duk wanda ya je makabarta ya tona mamaci kabari, to ladan da za a bashi kaman ka sayi fegi a anguwa mai tsada ka gina gida ka ce wani gashi fi sabilillah. Duk wanda ya saya masa likkafa ne, kai kuma Allah zai baka tufa na gidan aljanna. Malamai suka ce in an zo za a wanki mutum, sai Allah ya turo wani mala'ika bayan gidanku sai ya kira sunanka, kai kana ji ba wanda yake ji, wane ce na'am, ce a anta tarakta duniya amid duniya tarakatka, wane kai ka bar duniya yau ko duniya ta barka? Da Allah da mutum zai amsa, ce shi ya bar duniya. Domin a lokacin da za a ma wankan nan, akwai wanda a lokacin yake raba katin aurensa, a lokacin wani an masa aihuwa yana murna, a lokacin wani zai hau mota zai tafi gona, a lokacin wani ya tafi ofis, a lokacin wani ya ji alat, a lokacin wani ya shirya yin tafiya, kai kuma ka bar duniya. A anta tarakta duniya amid duniya tarakatka, kai ka bar duniya malam. Isa shari'a ta ce in za a wanki mutum in lokacin sanyi ne kar a sa ruwa mai sanyi sosai dan fa yana ji, kar a dumama ruwa ya zafi dan fa yana ji. Allah mai masa wanka duk yana ji, wane a yi nan a gyara nan a yi kaza duk yana ji, ba zai amsa ba. Laukili kafani a sa mutum zai bar gidansa bari na ƙarshe kenan, cewa ‘ya'yana, matana, in mumini ne a ce kwantar da hankalinka, wallahu waliyus salihin, Allah zai jibci al'amarin mutanen kirki. Sai ya kama cewa maza sauri ba kwa sauri, mai mota baya sauri a kai shi, mogo kuma ya fita kar ku kai ni, mutane ko a jikinsu sai sun kai shi. Haka fa duniya take. Ka san kuma sai ya biyo kan kowa a nan, ba kuma wanda yake da musu akan wannan.
Sai ya ajiye mutum ana tona kabari a gyara kaza a yi komi, wala duk yana ji. Ni za a sa, kai za a sa. A sa mutum a gyara a yi komi. Isa manzon Allah daga an binne mutum sai ya ce is'alu li akikum at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa masa tabbata, yanzu haka ana tambayansa. Kar mutum ya fita daga makabarta sai ya ce ya Allah ina roƙonka ka ba wani ikon ya amsa tambayan da za a ba. Kai har an samu malamin da wasu suka ce ma mutum yana iya tsayawa kabarin mutum ya ce wane qul la ilaha illallah qul diniyal islam, saboda yana jinka. A gama kuna taka takalmin ku kat kat, Allah ya ji kan wane wane, ashe mun yi rashi, ashe wane ya rasu, wallahi duk yana ji. Kuna gama fita daga makabarta sai a janye jinsa daga duniya, to yayi ji na ƙarshe a duniya kenan sai lahira. Kenan sai ƙasa ta ce wane dan Allah yanzu kai kaɗe a gona a dokar daji cikin dare ka ji an kira sunanka, kai da bacci sai gari ya waye. Da sai ka ji ƙasa ta yi magana ta ce ba sharri a nan ba alheri a nan malam, in ka zo da sharri daga duniya ka zo da shi, in ka samu alheri da kai ka zo da kayanka, an gama. Mala'ika Ruman ya zo ya ce rubuta aikin da kai mai kyau, sai ka kama rubutu. Na je wajen tafsiri, ba aiki mai kyau ne, na je wurin wa'azi, na je wajen mitin, na yi sadaka, na yi zumunci, ina cin shinkafa da manja na ga kadangare na ɗauka na watsa masa cikin cokali. Allah da za ka rubuta ba. Duk wa'annan abin da kake gani, yaro ya zo tsallaka titi na kama hannunsa na tsallaka ni ma na yi tafiya na, wallahi sai ka rubuta shi. Ka gane ko? Haka kawai na ga wani ma ya zo ya nemi taimako ma, na ce Allah Ubangiji ya baka sa, magana mai kyau ne ko? To sai ka rubuta. Na yi wa ‘ya'yana tarbiyya, na yi duk abin kirki da kai a duniya kowane iri, Allah ma sai ka rubuta shi. Ka gama ya ce rubuta sharri. Ya kawai ranan wane ya zo wuce na harare shi, Allah ya ka rubuta. Wane ya yi kaza, na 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 yi kaza, duk gama rubuta. Sai ya sa ma wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa akwai rekodansa, sai a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To ya gama nasa. Sai mun karo da Nakiru. Da waye ubangijinka? Kai mumini ne? Allah ce haka ne. Waye kaza? Ka gama tambaya, ya buɗe ma gidan wuta. Sai ka razana ce a'a, ai an ce kar ka saba ma Allah, ka ki saba mar, ba nan ba ne, ga nan. In dan wuta ne a nuna masa gidan aljanna sai zai murna a ce ku ranan kuka ne yau, ka saba ma Allah nan zaka shiga. Su ma sun gama. In mutumin banza ne su matsa ci, sai kasa ta matsa shi. In na kirki ne an ce za su buɗe kabarinsa zira'i 70 ta ko ina, kai kana ga aguntace, shi ko yana walwala yanda yake so. Yanzu an gama sai abokan hira. Dan adam yana da sha'awar mai hira. Ka san mai hira ko na kirki ko na banza. Idan mutum na kirki ne, ya sallarsa ta zo masa, zuwa wajen ta'aliminsa ya zo masa, zuwa wurin wa'azinsa ya zo masa, zuwa wurin mitin ɗinsa ya zo masa, da siffa mai kyau, abin sha'awa da sallama, ce man anta wa wajhuka wajhul ladhi yaji'u bil khair. Wane ne kai ka zo min da alheri? Ce ana amaluka salih, ni ne aikin nan na kirki. Kai kuma tsabar farin ciki sai ka ce rabbi aqimi sa'a, Allah yanzu a tashi alkiyama na tafi gidan aljanna. Dan za a nuna ma matan hurul ini ta gifta, ka lashe baki a ce ba za ka je ba. Sai a ce maka laysal an numnau matal arus, a aka yi bacci irin na angwaye wanda ba mai farkar da shi sai amarya. Idan ɗayan ne kuma sai aikin ya zo masa da mugun sifa ya razana shi, ya firgita ya ce waye kai ka zama da mummunan sufa, ya ce mummunan aikin da kai a duniya, ni ne garkuwa da mutane, ni ne kisan kai, ni ne sara suka, ni ne sata, ni ne ta'addanci, ni ne waye, abin da aikin zai faɗa. Shi kuma dan bakin ciki zai ce rabbi la taqimi sa'a, ya Allah azaban kabari na fi sauƙi fiye da ai tashin alkiyama gidan wuta da na hanga. Sai a ce daidai in lokaci bai ba sai ka shiga. To wannan fa jama'a duk yana jiran mu, ko ɗayan ko ɗayan. Amma mu muna kyautata zato da babban fata ga Ubangijinmu shine mu samu mai kyau. Allah Ubangiji dan rahamarka dan tausayawanka, Allah ka sa dukkan mu nan Ya Allah, ka sa kabarinmu ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu da al'umman musulmi kaf. Allah, kada ka haɗa mu da wutar jahannama, ya Allah, dan tausayinka. Allah, ka mana tsari da wuta. Wa inna sa'ata la'atiya. To tashin alkiyama tana zuwa. Fasfahi safhal jamil, manzon Allah kai yafiya, yafiya mai kyau. Wato abin da ake cewa yafiya mai kyau, kada mutum ce na yafe ma, daga baya ce ai wallahi da na sani da ban yafe ba, to ba safhal jamil ba. Ba a waiwaye in an ce an yafe. Kun gane ko? Ai Allah ya baka dama an yi mummuna abu karama, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misl, amma ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Idan mutum ya ma mummuna karama, sai Allah ya ce amma ka sani wanda ya rangwame ya yafi yana da lada daga wurin Allah. In gane ko? Sai Allah ya ce fasbir, sai ya ce me? Kai haƙuri, haƙuri jamil, kai haƙurin mai kyau. Allah ya san cewa wata matar taka bala'i ne, wasu ‘ya'yan naka, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, amma ya ce wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ce kaga wata matar da kake gani, to a wurinka masifa ne. Wani dan da kake gani a wurinka masifa ne. Ma duk da haka Allah ya ce in ka musu langwame, kai afuwa, ka yafe, to kai ma Allah zai yafe maka. Ka duba Abubakar Siddiq, yana da ɗan uwa, ɗan uwansa ne, yana ciyar da shi, yana shayar da shi, yana tufatar da shi. Amma da masu sharri suka ce matar manzon Allah ‘yar Abubakar ta yi zina, shi yana daga cikin waɗanda suka shiga gari suka yada. Abubakar ransa ya ɓaci, ya ce wallahi ba zan sake ciyar da shi ba, zan sake tufatar da shi ba, in dai ƙanwarsa a mazaninta na ƙanwarsa matar manzon Allah ‘yata bai kare darajar gidanmu ba a ƙarya, ba zan sake ciyar da shi ba. Amma ku duba muhimmancin yafiya, sai Allah bai goyi bayan Abubakar akan haka ba, sai ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce kada waɗanda Allah ya ba su falala da daraja da dukiya su yi rantsuwan ba za su taimaki talakawa ƴan uwansu ba. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa su yafe. Kai Abubakar baka so in yafe ma? Sai ya ce ya Allah na tuba, ina so ka yafe mun, ya Allah zan ci gaba da ciyar da shi, zan ci gaba da tufatar da shi. Amma yanzu kai ni an taba ka, ka yi haƙuri, ce wallahi ba zan yi haƙuri ba, ce wallahi ba zai yi haƙuri ba. Haba jama'a, wallahi ba za ka yi haƙuri ba. Laifi nawa ka yi wa Allah, laifi nawa na yi wa Allah. Yanzu Allah daga hudowar rana zuwa yanzu ka je ka kwanta. Isa malamai abin da suka ce in ka zo kafin ka yi bacci, kar ka yi da ka zo ka kwanta, ka yi wa kanka hisabi kafin nan. Yau daga sallan asubahi me nayi? Nayi sallan asubahi, alhamdulillah. Kafin nan nayi raka'atan alfajiri, nayi azkar. Kai, amma na dakawa mata na tsawa kuma na san fa bata yi laifi ba. Ka san laifi ne ko? Fitowa na haɗu da wani a gidan mai, na masa sadaka, alhamdulillah. Wani ya zo ya mun obatakin, na zagi babansa. Kai, me yasa nayi wannan? Ka irga, ka irga, kana bi. Malamai suka ce in ka ga cewa alherin ka yafi yawa, in ka ga dama ka kwanta. Amma in ka ga kayi abubuwan da ba wala kwanciya bai kama ka ba, ka tashi ka ta nafila kana istighfari dan kai kwabare, dan ba a sani ba ko ka tafi. Nawa aka kwanta ba a tashi ba. To fasfaki safhal jamil. Jama'a mu dinga yafiya, dinga yafiya. Allah yana son mutane masu yafiya iyaka. Sayyidina Umar wata baiwarsa ta kunna shi iya kunnawa, da yazo zai dake ta, sai ta ce masa alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaiza. Sai Umar ya ce to na hadiye fishin. Wal afina anin nas, sai ce na yafe miki. Wallahu yuhibbul muhsinin, yace na yanta kikin koma ya. Wani mutum yazo yace kai ka kai ni wajen Amirul Mu'minin Umar, sai ya masa hanya. Kaman fa kai ne yanzu ka samu wanda yake da sila da gwamna zai iya kai ka wurinsa, ya ɗauka wani abun kirki ne, kana zuwa kaga shi da ka kawo, shi da ya kawo ka kunyatar da shi. Da yaje sai da ya tsaya a gaban Amirul Mu'minin sai ya ce ya Umar, anta la tu'tina al-jazala wala tahkumu bainana bil adli, baka ba mu kuɗi, baka hukunci tsakaninmu da adalci. Jama'a wannan ya dace a ga wa shugaba? Wallahi Umar da ran sai ya ɓaci, sai ya tsaya, ya tashi zai dake shi. Shi wanda ya rakiyan Sai ya kawai sai ya karanta wata aya, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Sai Umar ya koma da babba sai ya zauna akan kujera. Wa kana waqafan inda kitabillah. Ya karanta masa cewa khudhil afwa, haba Umar, ka tuna Allah ya ce kai rangwame. Wa amur bil urfi, kai umarni da abu mai kyau. Wa a'rid anil jahilin, ka kawai daga kai daga jahilai. Wannan jahili ne tunda ya zo ya ga wa shugaba wannan. Umar sai ya koma ya zauna. Ka duba fa zafi irin na Umar, wallahi sai ya koma ya zauna can an karanta masa ayan Allah. Ce ka gani nan, eh, ban da haƙuri. Baka da haƙuri ba kace. To idan Allah ya ƙi yin haƙuri da kai, ka gama kaga harcen nan da kake gani, innar rajula la yatakallama bi kalimatin min sakatillah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannama 70 kharifa. Manzo Allah ya ce mutum zai furta magana ɗaya tak a raha, bai ɗauka laifi ba ne, sai Allah ya fice da shi ya gangara wutar jahannama tafiyan shekara 70. Mutum zai iya magana ta yardan Allah a raha, yaga wasu suna wani laifi ya ce malamai fa a ji tsoron Allah, ka ji shi kai din baka wannan laifin ne, kaga kamar raha ko? Sai Allah ya farin ciki da wannan magana, sai Allah ya ce ya yafe ma. Kuma za a iya gaya ma magana guda ɗaya, ka faɗi magana guda ɗaya tak tisa harce, to mutum ya iya mar, mutum ya iya harcensa iya iyawa. To don Allah mu zama masu rangwame, mu yafe a matanmu, mu yafe a 'ya'yanmu, mu yafe a abokan zama, mu yafe a makwabta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da makwabci ba yahude, kun san yadda yahude ya tsani musulmi, ya cutar da annabi iyaka, amma ɗansa ba shi da lafiya, sai ga manzon Allah a gidan zai gaishe shi. Ya ji kunya, manzon Allah ya kalli jikin yaron, ya ga yaron nan ba tashi zai ba, sai ya ce yaron ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai yaron sai ya kalli annabi, sai ya kalli babansa. Baban sai ya ji kunya, sai ya ce ati Abal Qasim, kai wa Muhammadu biyayya kawai. Sai yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai manzon Allah ya fashe da kuka yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Na gode wa Allah da ya kuɓutar da yaron nan daga shiga wuta. Yaron yayi kalmar shahada, ya mutu ya shiga aljanna. Rangwame ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu zama masu sauƙi, zama masu rangwame, dan mu ma Allah zai yafe mana. Allah Ubangiji ka yafe mana. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwal khallaqu, ai shine mai yawan halitta, duk wata halitta. Hadha khalqullahi fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan shine halittan Allah. Wa zai iya gaya wa mutum wani wanda ya isa ya halitta bayan Allah? Babu shi, babu shi. Idan Allah ya halicci abu, duk duniyan nan in mun taru mu halicci guda za mu iya? Lan yakhluqu dhubaban wala wijta ma'ula. Allah ya ce in duk duniya mun taru mu halicci guda ba za mu iya ba, ko duk mun taru da masu kimiyya da fasaha da komi kai, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Idan da kuda zai zo ya ɗauke mutum wani abu ya biya kwato, ba zai iya ba. Me yasa? Da'ufa at-talib wal matlub. Ba za a iya halittar kuda ba. To ashe ka duba abubuwan da Allah ya halitta akan mutum, shi yasa dan adam yake da tsada fa. Haka ba an tausaya. Yanzu in ka kashe rai da kuskure zaka biya diya bana fa miliyan 83 da wani abu. Malam, miliyan 83 kuɗi kaɗan ne? Kuma in ka kashe jinjiri haka, ka kashe babban mutum haka da kuskure fa, in an ce ba a yafe ba sai ka biya wannan. Amma ka kashe da ganganci, to in sun ce sun yafe ka biya diya, ka karɓi diya. In kuma ya to sai abun nan. Kuma inda duk gomben nan za mu haɗa baki mu kashe jinjiri, a musulunci duk kashe mu za a yi. A musulunci idan wani ya koro wani zai kashe shi, bai iya iso shi ba, kai kuma sai ka kama shi, da ya zo sai ka sake masa ya kashe shi, to kai life imprisonment, shi kuma a kashe shi. Kai tun da ka iya kama wani ko, to ɗaurin rai da rai. Shi kuma tun da ya iya kisa, a kashe shi. A musulunci idan mutum uku suka taru suka kashe muku ɗan uwa, in kun ga dama ku ce a kashe su duka, in kun ga dama ku ce kun yafe wa ɗaya ba ku yafe wa biyu ba, in kun ga dama ku ce biyu su biya diya a kashe ɗaya. Rai babban abu ne malam. To Allah ya yi halittansa ka kashe mara kai, ka san mutum ya ɓaro kansa aiki? Allah ya yi halitta, kai kuma ka ɗauki bindiga ka harbe ka kashe. Najeriya Allah ya gyara mana Najeriya, kuma mu ma Allah ya gyara halinmu. Rashin bin doka da oda ko to sai dai Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. Anan tashin alkiyama akwai kallo, in mutum yana layin waɗanda za su yi kallon kenan. Eh, ah, ba ya mutum ya samu dama ba nan ma. In mutum yana cikin al'arshin Allah, inuwa al'arshin Allah kan zai yi kallo. Eh, kuma ka san saboda tausayawa in ka lura waɗanda za su shiga inuwa al'arshin Allah ayyukan fa ba masu tsanni ba ne. Manzo Allah ya ce shugaba mai adalci, gidanka kai shugaba ne. Aina shugaba mai adalci yana cikin inuwa al'arshin Allah. Saurayi budurwa da ya taya cikin bautan Allah, yanzu ba ga duk ba ga samari kace kace nan ba, kana jin yanzu wannan ba bautan Allah ne ya kawo su nan ba, yana cikin inuwar al'arshin Allah. Mahaddacin Qur'ani yana cikin inuwar al'arshin Allah. Mai yin sadaka ya ɓoye a ɓoye ɓoye ba wani wani abu ba wanda ya sani, jama'a da yawa za a iya, yana cikin inuwar al'arshin Allah. Da mutumin da ransa ya ɗamfara da masallaci, yanzu waye aka sa bulala aka koro shi zo masallacin nan jama'a? To akwai ƙasashen da mutum ba zai je yi sallah ba sai an kore shi da bulala. Amma mu nan ana kiran sallah ka ga matasa da dattawa kowa na zuwa masallaci, wallahi mu gode wa Allah. Da mutumin da zai buye ya tuna Allah har idon sa yayi hawaye. Da waye? Da mutumin da mace mai kyau za ta kira shi fasikanci ya ce shi yana jin tsoron Allah. Duk abubuwan in ka duba ai ba masu nauyi ne sosai ba. Aikin dukiya a ciki kaɗan ne, aikin dauriya ne da rai. To duk wanda ya siffantu da ɗaya fa ba sai ka siffantu da duka ba. Ranar tashin alkiyama kana cikin inuwan al'arshin Allah, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Allah Ubangiji ka mana baiwa da wannan. Kai akwai wanda fa sai an kira shi ta ko'ina. Wallahi akwai wanda zai je aljanna ana wawansa, kai wani kuma ana wawansa a wuta. Subhanallahi. Manzo Allah ya ce akwai ƙofar kaza, akwai kaza, akwai kaza. Abubakar ya ce yanzu manzo Allah akwai wanda za a kira shi ta ko'ina, ya ce kai ma sai an yi wawanka. To akwai wanda shi kuma a wuta ake wawansa. Kai Allah Ubangiji ya sauke. Al'alimu kuma Ubangiji shine masani ne, ya san duk abubuwan da yake halitta. Isa ya halicci wani kyakkyawa, wani mummuna, wani dogo, wani gajere, wani rimeme, wani shamulake, wani mai illa, wani mara illa, wani na kirki, wani mara kirki. Manzon Allah ya ce da Allah ya tashi ya haka ya ɗebo sai ya ce haula min ahlil jannati la ubali, wa'ina duk aljanna za su shiga ba ruwana. Ya sake ɗebowa ya ce wa'annan wuta za su shiga, sai ya ce gaskiya Allah ba shi da hannu hagu, duk hannun Allah dama ne. To don haka in an ɗebo ka a layin kirki, to sai ka gaba abin da kake sha'awa sai aikin kirki. In an ɗebo mutum a layin banza, duk yanda kai da shi sai ya yi layin banza. Allah ka raba mu da layin banza. Na'am.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
To ga wata baiwa da Allah yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad atainaka sab'an minal masani, na baka sab'ul masani. Sab'ul masani an yi saɓani, wasu daga cikin malamai suka ce sab'ul masani su ne aswarut tiwal, wata an baka suratul baqara, ali Imrana, suratul nisa'i, suratul ma'ida, suratul an'ami, suratul a'rafi, ba shida ba. To sai ka ɗauko suratu Yunus ko kuma Amfali da Tauba, tun da daman tsakaninsu ba bismillah, kuma dukkansu sun yi magana akan yaƙi kamar sura ɗaya suke. To an baka wa'annan surori saboda muhimmancinsu, ko mahaddata sun san wa'annan surorin. Idan aka raba yawan wuyan hadda, na tabbatar maka da cewa 40 ɗin ƙasa kusan za su raba daidai a wuya a hadda da 20 ɗin sama. Hayya, kaga suratul anami da kake ganinta, ba an ce suratul anami ba? To wanda ya hadda kowa ya santa. Wani ya zama babban mutum yanzu, a nan je kada kwari yake. Malam yayi hadda ta zube, yayi hadda ta zube, yayi hadda ta zube, kawai sai ya ajiye Qur'ani ya daga hannu ya ce ya Allah, Ina haɗa ka ka dubi girman Allah ka taimake na da tsabar wala ya rasa me zai faɗa. Ya ce yana haɗa Allah da Allah ya taimake shi ya haddace wannan wajen. To kaga waɗannan surori ba ƙaramin wuya ne da su ba. Wuya. Isa da wuya ga mutum mahaddaci a ce bai taba kuka ba, zai yi wuya. Kuma bai taba tunanin cewa anya ba zai haƙura ba kuwa, ai ba dole ba ne. Da yawa sai ya ce kai abin da ba dole ba ne, zai gudu. Sai Allah da ya tirsasa shi sai yayi. Amma wahalan hadda ya ɓaci. Shi yasa wahalan ne Allah yake tausayawa, daga ka tashi a kabari sai Qur'ani ya zo ya kama hannunka ya ce mu tafi. Suɗa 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 sai gaban Allah ya ce ya Allah ni ne Qur'ani, wannan bawanka ne, ni na hana shi bacci. Ka dambe su duk mahaddatan nan, wallahi wani in kaga katifarsa amma ya bari ya dawo masallaci yana kwana tare da sauro. A bashi hadda a ce ya kawo, a ce ba ta yi ba koma, ya sake yi ba ta yi ba ya koma. Da haka ya samu ya haddace. Sai Allah ya ce ina so Qur'ani, sai ya ce ya Allah ina so ka masa ado. Sai Allah ya ma mahaddacin Qur'ani ado da kansa. Sai ce ya Allah bayan ado ka yarda mun da shi, sai Allah ya ce na yarda da shi. Jama'a sai ina? Sai aljanna. Shi yasa babu waɗanda Allah ya ba su karama a duniyar nan fiye da makarantar Alkur'ani. Ku duba Imamu Nafi, saboda yawan karatun Qur'ani yana kwance da daddare sai ya mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya ga Annabi sai Annabi ya ce buɗe bakinka amma karatu. Ya buɗe bakinsa, Annabi ya masa karatu. Tun daga ranan har ya mutu, in ya buɗe baki ya fara karatu sai kaji ana fesa wani irin turaren da ba mai turaren da yake sai da shi mai kanshi irinsa. Wa amma karimu tibbi fi sirri nafi'u fa dhaka alladhi iktara almadinata manzila. Amma wanda Allah ya bashi turare na sirru shine Imamu Nafi, ya zaɓi birnin manzon Allah ya zama mazauninsa har ya mutu. Ga kumbul kurma ne, in kana magana baya ji, amma in ka fara karatun Qur'ani yana ji, kuma in ya fara karatun Qur'ani sai ya ji yana ji, amma daga ya daina karatun Qur'ani baya ji. Imamu Shaɗibi makaho ne, amma in ya zo majalisinsa daga ya zauna sai ya ce man ja'a awwalan falyaqra, duk wanda ya fara zuwa yayi karatu. Makaho ne. Wata rana wani yana sauri da janaba a jikinsa fa, dan yana so ya fara karatu sai ya zo da janaba. Malamin kaga bai sani ba, da ya zo ya zauna sai ya ce man ja'a saniyan falyaqra, wanda ya zo na biyu ya karanta. Sai wannan ya ta mamaki me ya faru, sai ya zare ya je wankan janaba ya dawo. Malamin kuma makaho ne fa. Sai aka ji ya ce kuma to man ja'a awwalan falyaqra. Da zai tafi aikin haji suka tafi da ɗalibai, akwai hanyar kafa ne, ko wajen da bishiya ta faɗo sai an yi rarrafe a wuce. Aka ce malam a yi rarrafe a wuce, aka yi rarrafe aka wuce. Da ya je can sai da ya yi shekara a dawa, da aka zo wajen bishiya suka ce ku bar shi mu gani. Ana zuwa wajen sai aka ya sun koya yana rarrafe ya wuce. Makarancin Qur'ani da ya rubuta littafinsa sai ya ɗauka ya sa a kogi ya jefar, ya ce ya Allah in ba dan kai na yi ba, Allah kaga takarda ne an sa a ruwa ta halaka. Ya Allah in kai dan kai na yi, Allah ka wanzar da shi a bayan ƙasa. Wani mai iyo, wani mai kamun kifi kawai sai ga da ya kawo ya ce duk yadda aka yi wannan Imamu Shaɗibi ya rubuta. Da ya zo ya ce ga wani abun da na gani, malamin sai ya ce to karanta. Sai ya fara karantawa, bada'atu bi bismillahi fi nadmi, sai aka ga malami yana ta kuka. Ya ce to alaman Allah ya karɓa kenan, ni na jefa na ce in ba don Allah ne ba Allah ya halaka shi. Jama'a makarantar Alƙur'ani Allah ya ba su kima, Allah ya ba su daraja, kuma darajar har iyayensu. Allah Ubangiji ya kara mana daraja. To fassara na farko ke lokaci. To in Allah ya kai mu gobe za mu maimaita daga wannan aya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.